Tana magana akan karewar kwanaki na duniya, ma'ana ajali yana tunkarar mutane. Yau ne ake ta maganar hijira, kamar yau ta zo kuma gashi ta sake wucewa, kuma sabuwar shekarar ta sake shiga. Babban abin da ya kamata mutane su shine su yi wa kansu hisabi. Shi yasa huɗubar take tunatar da mutane, ka yi wa kanka hisabi bisa abubuwa. Akwai darussa kamar guda 10 wanda ya kamata a ce an kula da su, ba wai ai ta musu kana ta rubutu kana ta turawa a wani abu wanda ma sahabbai duk ba ruwansu da wannan na a wani hafi wane ne. Wannan duka abu ne wanda ya taso daga Yahudu ya kuma shigo har ake nema a bai da wannan. Amma tabi'ai da sahabbai duk ba ma ruwansu da wannan. Abin da suke yi shine su zauna su kalli wace riba aka ci a shekara. Ribar ba ta kuɗi ba, ribar ta bai ka aikata daga bara zuwa bana. Ka yi lissafi makanka, faɗuwa kai ko ka ci riba. Akwai abubuwa kamar guda 10 da kullum su suke kula da su. Na farko suka ce ita hijira tarhiyya ce, ma'ana sadaukar da kai ne, wanda annabi ya san akwai abokan gaba akan hanya, akwai a bayansa, akwai a gabansa, ya sadaukar da kansa don bin umarnin Allah. Za ka sadaukar da kanka saboda bin umarnin Allah, ko bin talaucin da kake ciki, ko bin halin da kake ciki, saboda hijira tana koya maka tarhiyya, ma'ana sadaukar da kai ma wajen madokokin Ubangiji. Na biyu, tana nuna maka lalil ya'as, kar ka zamanto mai ɗebe ƙauna. Duk tsananin da annabi ya shiga da cutarwar da aka yi masu habbai, bai ɗebe ƙaunar rahamar Ubangiji tana zuwa masa ba. Duk talaucin da kake ciki da tsadar kaya a yanzu, ka daina tunanin Allah ba zai kwarage wannan ba. Duk tsananin da annabi ya samu da shanya su da rana da gasa su da ake da yanke hulɗar kasuwanci da aka yi da su kafin hijira, duk wannan bai sa annabi ya ɗebe ƙauna ba. Yana da tsammanin rahama a wajen ubangijinsa. Wannan darasi na biyu kenan da ya kamata ka koya, ka kuma sa ranka cewa za ka ci nasara, ba sarewa za ka yi ba. Na uku shine husnul suhba, kyakkyawar abota. Duk wanda za ka yi abota da shi, ka yi ta ta Allah, kamar yadda Abubakar ya abota da annabi dan Allah, haka ya aboci shi har suka tafi har cikin kogo. Duk abin da aka yi, ana son duk wanda za ka riƙe shi a matsayin abota, to ka riƙe shi dan Allah, ba dan abun duniya ba. Haka Abubakar ya zauna da manzo Allah, kuma haka suka tafi akan hijira. Kake tuno wannan, ba surutu na a'a yau 1 ga wata ne ko 2 ga wata ba, wannan ne damuwar ba, duk ba wannan bace. Abin da ya kamata ka ɗauka na darussan hijira ba su kake ɗauka ba. Abu na uku shine itqanu takhtit. Dole a cikin rayuwa ka tsaya ka tsara kyakkyawan matakai da zaka bi na rayuwa. Wannan shine abin da ake da buƙata. Kar ka zamanto kamar soko, baka da tsari, baka da mafita, baka da komai. Domin annabi kafin ya fita hijira sai da ya tsarin hanyar da za su bi da duk abin da ya kamata ya bi, sai da ya yi tsari. Kai yanzu ne kake tsarawa a rayuwa? Dare yayi baka da tsari, gari ya waye baka da tsari, shekarar ta wuce baka da tsari, duk kwanakin ka na rayuwa suna tafiya baka da tsari, baka da abin da ka tsara ba wanda zaka yanzu a cikin shekarar nan dangane da rayuwar kamata duniya, ballantana abin da ya shafi lahira. A duniyar ma baka da tsari. Dan haka ka ɗauki darasi daga cikin hijira cewa lalle ne tsara duniyar gaba ɗaya tsara ta yake. Annabi sai da ya yi wannan tsarin da inda za a yi da tafiyar da za su yi da kuma duk abin da zai yi a Madina da abin da duk ka sani, sai da aka tsara shi. Saboda haka ka zamanto kana zuwa baka da tsari. Abu na biyar shine as-sabat, shine tabbatuwa. Duk abin da ka tsara kai ƙoƙarin ka tabbatar, ka ci cewa ya cimma nasara. Saboda haka annabi bai ja da baya ba, duk da azabtarwar da aka yi da duk abin da ake ciki, bai ja da baya ba, sai da ya zartar ya kuma tabbatar da abin da ya tsara a cikin wannan abin din, da haka ya tafi. Komin tsanani, komin wahala, ba za ta saka ka canza ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Abu na shida shine shiddatu tawakkul, ƙarfin tawakkuli. Kilomita 400 da wani abu daga Makka zuwa Madina, ba mota, ba hanya mai kyau, ba wani abu. Annabi tsananin tawakkulinsa, ko ma me zai faru za su shiga wannan dajin kuma za su yi wannan tafiyar, duk abin da zai faru sun dogara da Allah. Me tsarin ka yanzu? Ya kamata ka ɗauki wannan darasin a cikin tafiyar ka ta wannan hijirar da ake magana. Duk abin da zai zo a wannan duniya, ka samu cikakken tawakkuli zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai shine hijrul usat. Dole ka kaurace ma inda ake sabo, domin annabi ya kaura daga inda ake saba ma Allah.
Sannan ya koma zuwa ga inda zai bauta ma Allah. Ko a garinku, ko a kasuwarku, ko a ina ne, duk inda ake sabon Allah ka kaurace masa, in dai kai mai hijira ne. In dai kuma har kana da jin cewa hijiran nan ta manzo Allah kai ya kamata kai koyi da ita, ko kuma ya kamata kai alfahari da ita, to ka kaurace ma aikin sabo, ka kaurace ma guraren sabo, ka kaurace ma aikin zunubi. Wannan shine darasi da ya kamata ka ɗauka. Abu na takwas shine as-sabru min al-adha. Dole kuma ka yi haƙuri wajen hanyar ka ta tsare-tsaren ka da zaka bi Allah. Dole ka yi haƙuri, saboda annabi ya yi haƙuri lokacin da ake cutar da shi, ake azabtar da sahabbai, ake musu abin da bai dace ba, sai da suka ɗau ɗabi'ar haƙuri. Kada ka yi gaggawa, kada ka yi rashin haƙuri, kada ka fito ka yi ta wasu abubuwa, ka ɗauki haƙuri, darussan da za ka samu a cikin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara shine al'aqibatu lil muttaqin. Ka tabbata ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah. Shi yasa annabi ya jarumta, yayi haƙuri, ya daure, amma kuma daga ƙarshe duk da raunin su da rashin abin da suke da shi na dukiya da tattalin arziki da rashin ƙarfin makamai da duk abin da ka sani, daga ƙarshe su ne suka ci nasara. Ka sani cewa duk tsarin da kake in dai na Allah ne, to lalle ne ƙarshe yana daga masu kyau. Ka ɗauki wannan darasin a cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10, hajatun ila hilm, juriya. Dole ka jure. In karatu kake ka jure, in neman kuɗi kake ka jure, ka sa Allah a ciki. In aikin gwamnati kake ka jure. Dole sai ka sa juriya ake cin nasara. Wannan bala'in ya zo ka kawar, wannan ma ya zo ka daure, wancan ma ya zo ka kaure, wannan ma ya zo ka daure. Da haka ake cin nasara. Duk abin da annabi Allah aka yi masa na cutarwa, bai sare ya ce ya fasa ba. Saboda haka yanzu ya kai ka koyon sana'a ma za ka ce ka fasa saboda wahala, ko in kai ka koyon ilimi ma za ka ce ka fasa saboda wahala. Duk inda ka sa gaba ka ga akwai wahala, sai ka ce ba za ka iya ba. Jurewa ake, in ba haka ba za a ci nasara ba. Abu na 11, hubbul watan, san ƙasa. Annabi ya fito zai yi hijira, ya kalli Ka'aba, ya kalli garin Makka, ya ce ina son ki, da haka ka so ƙasarka. Daga cikin abin da za ka koya na darasin hijira, dole ka so ƙasarka, dole ka yi mata fatan alheri, dole ka yi mata addu'a, dole ka yi mata addu'a akan halin da take ciki ta fita. Saboda annabi haka ya daga hannu, kuma Allah ya karɓe shi. Daga baya sai da Makka ta dawo, ba abin da aka rasa a cikinta bayan da suna cikin tsanani. Ka koyi kishin ɗan ƙasa a cikin hijira, saboda mutane da dama ba abin da suke sai la'antar ƙasar, sai dai su la'anci shugabanni, su la'anci ƙasar. To idan kai ta la'ana kana ciki, ya za a yi? Tunda dai ba za ka fita ba, kuma su waɗannan jagororin ba za ka kashe su ba, kuma abin da kake cikin nan ba zai faru. To ka roƙi Allah ba ne baka sauƙi, ƙasar ta gyaru. Wannan shine abin da ya yi maka alheri, madadin kai ta zage-zage, kai ta tsinuwa. Idan Allah ya tsine ma ƙasar kamar yadda kai kake faɗa, to ya za a yi? Kowa zai zama tsinanne kenan, sai Allah kuma ya kore mu daga rahamarsa. Bakinka ba shi da kyau. Ka koyi son ƙasa, domin annabi yana son ƙasarsa. An fitar da shi daga garin, amma ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ina ƙaunar Makka kuma ina son ka dawo da ni. Haka da ya je Madina ya musu addu'a, ya ce Allah ka yi wa Madina albarka, ka gyara musu ma'auninsu, ka yi musu wane ne, ya ta musu addu'a. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a ƙasar har yau. Ka koyi wannan darasi. Sa'an nan abu na 12, as-sidqu, ana son ka zama mai gaskiya. Dan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne, a manomi ne kai, makaniki ne, menene kake, ko ma menene, idan kana son cin nasara kuma hijira ce tasiri akan ka, sai ka roƙi Allah kuma sai ka yi gaskiya. Wannan shine abu na 13, shine al'amana. Duk da tsangwamar da aka yi ma annabi, sai da ya tsare amana da alkawari, bai yarda ya saba alkawari ba. Yau jama'a, kasuwar da kake yi ta sa rashin amana ba a yarda da kai. Billahi da zai da mutane za su yarda su ɗauki koyarwar addini, da za su samu arziki. Saboda ko ɗan kasuwa ne zama bai da amana, to ba mai zuwa gurinsa. Duk wanda kai masa amana ɗaya, kai masa cin amana ta biyu, ba zai zo ya haɗa hulɗa da kai ba. Ashe amanan nan ma maganin arziki ne inda za ka tsare ta. Kira za ga wani ya ce maka gare je shagon wancan kafirin ya saya don ya fi amana. To kaga kenan arzikin ya tafi can. Kai kuma musulmi, saboda cin amana ka yasa ba a zuwa gurinka, saboda ha'incin ka yasa ba a zuwa gurinka. Dukkan masu sana'a in ba su yi gaskiya ba, wannan hijirar ba ta musu amfani ba. Saboda haka sai mutum ya zamanto mai gaskiya sannan yake iya samun al'amura. Abu na 14 shine ashaja'a, jarumta.
Annabi ya nuna jarumta, ba shi da wani mai tsaro, su biyu, su da Abubakar suka fita. Saboda haka ka zamanto mai jarumta, kai jarumi ne akan duk abin da zai fuskance ka, inda akan gaskiya ne to ka yadda. Wannan shine hijira ta maka amfani. Abu na 15 shine al-akhdhu bil asbab, ka bi matakai, ka bi sabuba. Wato dole sai ka bi sabuba, saboda Annabi ya san kogon dutse ba shine mai tsare su ba, amma saboda ya san ana bibiyar su ya ce su fake. Sababi ne wannan, ba shine mai tsaron ba, Allah shine mai. Har ma Abubakar yana gaya masa, yana cewa da ɗaya zai duba ƙarƙashin kafafuwansa, wallahi da ya gamu. Annabi ya ce masa, me kake zato da mutum biyu, na ukun su shine Allah? Wannan sabuba ne, ka shiga wannan, an shiga su wannan gurin sabab ne, ba kogon ne zai iya tsare su ba. Saboda kai ma ka bi sabab. Kada ka zo ka zauna baka aikin komai kai tsammanin kuɗi. Kada ka zo ka zauna baka sana'ar komai kai tsammanin zaka samu kuɗi. Kada ka zo ka zauna a rayuwar duniya kana tsammanin aljanna baka ibada. Duk abin da ka sani sai ka bi sabab Allah yake yin su. Saboda haka hijira tana da darussa da yawa, waɗannan kaɗan ne daga cikin darussa. Shi yasa hudubar za ta tuna maka cewa kwanakin ka sun tafi, abin da ya rage watakila ka tsaya ka yi tanadi a cikin wannan, amma kwanukan ka sun tafi, shekara ta wuce. Kuma wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan wasiya da jin tsoron Allah, domin wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai girmama shi ko ba zai wulaƙanta shi ba, kuma Allah zai azurta shi, ba zai wato bakanta masa rai ba. Sannan Allah zai zaunar da shi a jannatul firdausi, ba zai wulakantar da shi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waccan aljannar mun gadar muku da muna gadar da ita ne daga cikin bayin waɗanda suka zama masu tsoron Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siffanta duniya da irin halinta, ya ce ita dai duniya misalin ta kamar ruwan sama ne da ya sauko daga sama. Sannan ruwan saman da ya sauko sai ya gwamu da 'ya'yan ciyawa, tsirrai iri daban-daban, daga abin da mutane suke ci da abin da dabbobi suke ci. Sai ga ƙasa ta karɓa kuma ta tsirar kuma ta yi kore shar. Ma'abota gona suka yi tsammanin za su cimma buri. Sai Allah ya ce sai muka turo al'amarinmu da daddare ko kuma muka turo shi da rana, sai muka mai da gonar girbabbiya. Haka rayuwa take. Kana matashi baka tsammanin mutuwa, sai ka mutu. Kana nan kana ta tsammanin sai kayi kuɗi, Allah bai nuha ba, za ka mutu. Haka nan kana cikin hauma aumar burin rayuwa, sai ka ga an girbe ka kawai, sai ya zama to kamar babu kai a duniya, kamar jiya ba kai aka yi ba. Ubangiji ya ce wannan aya ce ga mutanen da suke da tunani. Kamar yau ne aka ce hijirar bara ta kama, kuma shikenan ta kare a yanzu. Wannan wa'azi ne wanda yake isasshe, sannan kuma wata matsaya ce wanda kowa ya kamata ya tsayaye ma kansa hisabi. Muna rayuwa ne a ɗan waɗannan kwanaki ɗin akan bankwana da shekarar da ta gabata da kuma ranakunta duk sun tafi, wanda an hukuntar da rayuwar ta ƙare a wannan lokaci, kuma ga ta nan ta wuce kamar kiftawar idanu, kai ka ce ma wulƙawar walƙiya. Shekara ce wanda ta riga ta wuce, sannan kuma daga cikin kwanakin mu an kwashe su, babu su, ba za kuma su dawo ba har ranar tashin alkiyama. Shekarar ta tafi da abubuwa daban-daban na wa'azi iri daban-daban da tunatarwa iri daban-daban, wanda yake yana wazantar da zukatan mutane waɗanda suka yi imani. Wannan duk yana tabbatar maka da cewa ita wannan duniya, duniya ce bata zamanto gida na tabbata ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta mata karewa kuma za ta kare. Sannan Allah ya rubuta a kanta cewa dole mutane za su samu wahala kuma za su samu sauƙi. Da yawa wanda ya rayar da ita, amma kafin a jima ta rushe. Da yawa waɗanda suka tsaya suna nan sun ɗimauce, amma kafin wani lokaci kuma shikenan sun bar wannan duniya. Ya ku ƴan uwana musulmai, babu shakka duniya wata inuwa ce wanda ba ta tsayuwa a guri ɗaya, kuma wata ƙawalwalniya ne na 'ya'yan rana wanda yake tashi yayi gaba, kana hango shi kamar ruwa zaka sha, amma babu ruwan a gurin. Wadatar ta yana kai ga ɗan adam da fakiranci. Za ga mutum yana da kuɗi, yana da wadata, amma yau da gobe sai ya dawo ba shi da komai. Wanda duk rayuwar ta masa daɗi, to sai ta kai shi kuma ga wahala wata rana, ko na rashin lafiya, ko kuma na rashi, ko na baƙin ciki, ko na wasu abubuwa. Har abada duniya ba za ta tsaya akan abu ɗaya ba, dole ne za ta canza yau kuma za ta canza. Wannan sunna ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ranaku ne wanda muke jujjuya su, in ji Allah, a tsakanin mutane, domin mutane masu imani su tabbatar da imaninsu, kuma waɗanda suke kafiran su ci gaba da wautarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ita wannan rayuwa din fitina ce ga mutane.
Ubangiji ya sanya wannan rayuwa din ta zamanto jarrabawa ga mutane domin ya ga wane ne zai kyautata aiki. Duniya dai wani kasko ne wanda ake rayuwa a kansa, ko dai ya zamanto cewa ya ɓangare da kai, ko kuma ya zamanto ya iya ɗorewa. Saboda ka yi lura da kaskon da kake tsaye a kansa, zai iya rushewa, ko kuma ka rayar da shi da ibada. Kada ku rinka jayayya akan abun duniya, ko kuma da waɗanda suka rafkana akan neman abun duniya, sai su dawo sai ta jayayya da ku akan addinin ku. Su ba su samu duniyar ba, sannan kuma su ba su mutunta addinin ku ba. Ya ku yan uwana cikin bin Allah, ku tuna daga bara zuwa yanzu mutane nawa daga uba, daga uwa, mutane nawa muka binne a cikin kabari, kuma mutane nawa ne muka yi kukan rabuwa da su na daga 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata. Ku tuna daga bara zuwa bana nawa ne waɗanda muka binne na 'yan uwanmu, ƙannenmu ne ko yayunmu, mata ko kuma maza. Suwaye suke faɗaka da wannan? Ya kamata kowa ya faɗaka. Mafi yawan mutane suna cikin rafkana idan ba waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu rahama ya tsare su ba. Wani za ka gan shi yana baƙin ciki da takaici akan al'amarin duniya, amma bai damu ba, baya motsi ko gezau a lokacin da ya rasa sallah ko a lokacin da ya rasa wani aikin ibada, baya damuwa, ma baya girgizuwa saboda ya yi asarar imani ko ya yi asarar wani abu na addini. A lokacin da wani aikin alheri bai girma, ko na karatun Alkur'ani ko na tasbihi ko na istighfari bai yi ba, baya kuka da wannan. Amma a lokacin da ya rasa abinci zai fito ya ci kuka. Ko kuma lokacin da sa'ar da ake cewa ana tsammanin amsa addu'a ta wuce, misali 3n dare, misali 3n dare zuwa 4, misali wasu lokuta bai yi addu'ar ba, baya bakin ciki da yayi asara, amma yana bakin ciki idan gari ya waye bai samu lomar tuwo ba. Lalle ne babu shakka mafi yawa daga cikinmu suna cikin rafkana, ba sa ma iya cewa zamanin su yana tafiya. Wajibi ne kowa ya tuna cewa rayuwa tana tafiya kuma rayuka suna tafiya. Kowane ɗaya daga cikinmu ranakunsa ne suke karewa, kuma karewarsa ne take kusanto shi. Tare da haka za ka ga wasu mutane suna cikin rafkana, ba sa ma lissafin ranar hisabin da za su gamu da Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba sa yin wani tanadi dangane da abin da za su koma ma Allah. Gashi al'amarin Allah kuma kullum yana kwankwasa musu ƙofa, yana cewa ajalinku yana zuwa. Ya wanda yake bacci cikin dare, yana numfashi, yana yawan bacci, yana kuma jin farin ciki da baccinsa, ka fa tuna cewa matafiyi yana kwankwasa maka ƙofa da asuba cewa lokacinka yana kurewa. Idan ka kasance wannan duniya ita ce iya basirarka, to babu shakka ka yi asara. Ya kamata tanadinka ya zamanto guzurin da zaka tarar da Ubangiji gobe kiyama. Ibnul Qayyim yana cewa, Allah ya masa rahama, ya ce na kalli mafi yawan mutane kullun zamani yana ingiza su ingizawa akan neman duniya, amma baya ingiza su zuwa ga bin Allah. Yace idan daren su yayi tsawo ba su kwanta sun yi bacci ba, to sai ka samu sun ƙare daren ne akan abin da ba zai musu amfani ba. Idan ko wuni ne suka cinye, to za ka samu cewa sun cinye wurin ne kawai da bacci wanda ya halakar ya matar da zukatansu. Yace ajaban, mamaki ga irin waɗannan mutane, a kowane lokacin da wurin ya kifta ko rana ta juya, to babu shakka lokacin ka ne yake tafiya. Za ka ga wasu sun nutse a kasuwanni, wasu sun nutse a cikin neman abun duniya, amma kuma da yawa daga cikinsu ba sa tuno Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yace na kalli halitta da yawa ta Allah waɗanda ma gaba ɗaya mafi yawan mutane ba su ma fahimci hakikalin menene rayuwar duniya ɗin ba. Wasu daga cikinsu sun ƙare ranakunsu akan wasa da kuma wargi, wasu kuma daga cikinsu ba abin da suke sai yanke lokacinsu da ɓata da yin abubuwan da ba su dace ba, da kawo abubuwan da ba su kenan ba. Babu shakka sai na gane cewa waɗannan mutane Allah bai fahimtar da su muhimmancin rayuwa ba, kuma ba Allah bai fahimtar da su muhimmancin girman wato darajar lokaci ba, sai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala kadai ya masa muwafaka, shi kadai da yake ribantuwa da lokaci na wannan rayuwa din. Da yawa mun gani a cikin wannan rayuwa din waɗanda suka gina ba su zauna a ciki ba, wasu su ne suka zauna. Da yawa mun ga waɗanda suka tara kuɗi ba su ci ba, sai magadansu ne suka kwasa. Da yawa waɗanda suka gaji a wannan duniya ba su huta ba, sai waɗanda suka biyo bayan su suka huta akan abin da suka tara. Abu Darda'i ya shiga birnin Sham, sai yana cewa ya ku mutanen Sham, ku ji maganar wani ɗan uwa mai nasiha mai muku gargaɗi. Sai suka taru, sai yake ce musu, me nake gani kuna tara, kuna gina abin da ba za ku zauna ba, ba kuna tara dukiyar da ba za ku iya cinyewa ba? Ya ce babu shakka lalle waɗanda suka zamanto kafin ku sun gina benaye masu tsayi, Kuma sun yi buri mai nisan gaske, sannan sun tara da yawa, amma sai suka wayi gari burinsu sai ya zamanto yaudara, bai cika ba. Sannan abin da suka tara sai ya zame musu halaka, sannan ɗakunan da suka gina sai suka dawo kabarurruka a kansu. Ya ku bayin Allah, shin bai yi ba ne ga waɗanda suke marafkana rafkanannu, waɗanda suke mayar da duniya ita ce komai, wai har yanzu ba su riski haƙiƙanin rayuwa ba ne? A ita rayuwar wahala ce da kunci, kuma ni'imar ta ma bala'i yake zama, sannan sabon abun ta tsufa yake yi, sannan mulkin ta kuma karewa yake. Tare da wannan, duk da haka muna nan marafkana a cikinta. Kai ka ce ma in ka kalle mu a hauma haumar duniya, sai ka ɗauka cewa mutuwa an wajabta ta ne akan wasu, ba mu aka wajabta ba. Kai ka ce kuma gaskiyar da ake da ita, ko kuma gaskiyar da Allah yake magana, kai ka ce an yi ta ne dan wasu ba dan mu ba. Kai ka ce ba a wani lokaci waɗannan da muke raka gawaki da muke zuwa kabari, kai ka ce tafiya suka yi, an jima za su dawo, ba mai wa'azantuwa da duk abin da yake faruwa. Ya ce magabatanmu nagartattu ba kan irin wannan halin suke ba, tare da ƙarfin imanin da suke da shi da albishirin da Allah ya musu da aljanna. Hassan al-Basri yana cewa, Allah ya masa rahama, ya ce na riski wasu mutane a wannan duniyar ba sa farin ciki da duk abin da aka ba su na duniya in ba imani aka ba su ba, sannan ba su baƙin ciki akan wani abin da ya tsere musu banda ba su same shi ba, domin sun sani ita duniya gaba ɗaya ai kaskantacciya ce, wato ba ta da girman daraja, ba ta kai ma ƙasar da suke takawa ɗin ba. Hakanan ɗayansu ya zamanto idan ya kai shekara 40 yakan rage bacci ne, yakan zamanto baya bacci da daddare sai ɗan kaɗan. Ya kasance yana sallah, yana kuma tasbihi, yana neman gafarar Allah, yana kuma karatun Alƙur'ani. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku sani tare da cewa wannan duniya tana da waɗannan sifofi munana waɗanda ba ta da amana kuma ba ta tabbatuwa, tare da hakan cewa fa ita ɗin wata dama ce mai tsada, domin yanzu yadda ka samu kanka a rayuwa, yi ƙoƙari ka raya sauran rayukanka ko kwanukanka da bautar Allah. Guri ne wanda ake shukan lahira domin a samu girbi mai kyawu gobe kiyama, kuma wuri ne wanda yake fage ne wanda za kamata ka sa kanka cikin masu bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ka sani wannan dan zamani ko wannan rayuwa da ta rage maka zamani ne wanda zaka shigaltu da bauta ma Allah. Kuma ka sani fage ne na competition wanda za ka yi ƙoƙari ka ga ka tsere ma dukkan wani domin samun ayyuka nagartattu. A cikin wannan duniyar ne kadai za ka iya guzurin samun lahira, kuma a nan ne za ka yi aiki domin wanzuwarka gobe kiyama, domin ita duniya gida ne na gaskiya ga wanda ya gaskata ta, shine ya aiki nagari, kuma gida ne na tsira ga wanda ya fahimce ta yi aiki domin ya samu tsirar lahira, kuma gida ne na wadata ga wanda ya yi guzuri domin samun lahira. Ibnu Abbas yana cewa, Allah ya da shi, yana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ma wani mutum a lokacin da annabin yake ma wannan mutumin wa'azi, yana cewa ka ribanci abubuwa guda biyar kafin guda biyar. Ya ce samartakarka kafin tsufa ta zo ma, yi amfani da ita wajen bauta ma Allah. Lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo, yi amfani da ita wajen bauta ma Allah. Wadatarka kafin talauci ya zo, yi sadaka da ayyukan alheri da abin da kake da shi. Ka yi amfani da damarka kafin shagaltuwarka, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Ya ku yan uwana cikin musulunci, babu shakka wannan shekara ta wuce, kuma muna fuskantar wata shekarar wadda yanzu ake da cewa an shige ta. Abin da ya kamata ka yi shine lalle ne dukkan abin da ka san wajibinka ne Ubangiji yana binka, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka aiwatar da shi. Ka ɗaura ma kanka wannan niyyar, ka tuba daga zunubanka, sannan ka yi ma kanka hisabi irin abin da ka cuci mutane da shi, to ka mayar musu da shi, ka nemi kuma gafara a wurin Allah. Domin muna rayuwa ne a cikin ƙarshen wannan shekarar, ko ma in ce jiya ko kuma yau, waɗanda ta riga ta tafi, kwanakinta sun tafi, dararenta ma duk sun tafi. Ina rantse muku da Allah, kai ka ce kamar jiya aka yi shekarar bara, kuma ga ta nan ta wuce, kuma sabuwar shekarar ta shigo. Kuma idan baka yi tanadi ba, haka nan za ta kare, kuma haka nan za ta tafi kamar yadda waccan ta kasance idan baka yi tanadi ba. Haka dai duniyar take. Ya ku bayin Allah, a cikin wannan akwai tunatarwa ga cewa ajalin kowane ɗaya daga cikinmu yana gab da shi, kuma rayuwarsa tana gab da karewa, kuma tashinsa daga wannan gidan duniya zuwa gidan lahira yana gab da shigowa, a can inda ake karɓar sakamako da kuma yi wa mutane hisabi akan aikin da suka yi. Dole ne zaka juya daga wannan duniyar, in ma ka zama ɗan aljanna, in ma kuma ka zama ɗan wuta. Dole ne da yawa mutane suna farin ciki idan dare ya tafi gari ya waye, Suna farin ciki dan wani kwaɗayi, dan wani buri da suke da shi. Tare da hakan kuma suka manta da sha'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tare da cewa wannan din ya sa rayukansu suna tafiya, sannan ajalinsu yana kusowa, sannan kuma matakai ne da kullum suna yanke tafiyarsu zuwa kusa da inda za su tafi, shine kabari. Sannan taku suke takawa wanda yake kai su zuwa ga makabarta. Shin kana farin ciki da haka? To babu shakka wanda zai farin ciki da wannan shine kadai wanda ya tanadi ayyuka nagartattu domin gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma cikin ayyukan da shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai yarda da shi. Ku sani ya ku bayin Allah, lalle mun gani a wannan duniyar, a cikin wannan rayuwa din, wannan rayuwar mai karewa, wani ya tashi daga wannan duniya da likkafani guda ɗaya, mawadaci ne mai kuɗin gaske. Sannan kuma mun gani da matalaucin da ya zamanto abinci da kyar, sutura da kyar, rayuwa da kyar, shi ma ya tashi zuwa ga lahira, wanda baya iya mallakar abincin wuninsa gaba ɗaya, amma shi ma dai da likafani ɗayan ya tafi. Dukkan su gaba ɗaya babu makawa, idan kaga kabarin su abu ɗaya ne, da mai girma da marar girma, da mai kuɗi da marar kuɗi, da talaka da wanda yake da ba shi da shi, da ma sarki da malami da jahili, dukkan su idan kaga tudun kabarin su ɗaya ne, sai dai cikin kabarin ya bambanta. In ma ya zamanto dausayin aljanna ko kuma ya zamanto rami ne na shiga wuta. Allah ka tsare mu. Ya ku bayin Allah, ina haɗa ku da Allah, kowa ya dage, kowa ya dage, kowa ya tsaya ya aiki, kuma ka rinka tuna ajalinka, kuma kai tanadi domin wannan duniya tun kafin ajalinka ya kare. Wannan shine amfanin hijira ta zo maka, ka tuna da ita. Ku fa sani ya ku mutane, mafi sharrin mutane a duniya shine wanda ya tsawon rai bai mutu da wuri ba kuma ya yi mummunan aiki. Mafi alherin mutane a duniya shine wanda ya tsawon rai sannan ya kyawun aiki, kamar yadda ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، وسدد ألسنتنا، وطهر قلوبنا، واستر عوراتنا، وآمن روعاتنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. وتقبل اللهم شهداءنا وشهداء المسلمين أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.